أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون. وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، masu kallonmu da sauraronmu daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gashi kuma yau Allah ya sake haɗa mu da ku a cikin wannan darasi namu mai tarin albarka na Hidayatul Qur'an, inda muka ji ayoyi masu daraja daga bakin Alaramma Ayman Ahmad Lutfi, wato ayoyi kenan na 137 da 138 a cikin Suratul An'am, inda Allah ta'ala yake cewa: wa kadhalika zayyana likathirin minal mushrikina qatla auladihim shuraka'uhum. Kamar yadda suka ƙawata musu bautata ma wani Allah, haka ne kuma wato abokan tarayyan su mushrikan suka ƙawata musu kashe 'ya'yansu don su ainihin wato halakar da su, su kuma cuɗanya musu, su rikita musu addininsu. Walau sha Allahu ma fa'aluhu, da Allah ya so kasu aikata haka da ba su aikata ba. Fadharhum wa ma yaftarun, Allah ta'ala ya ce ka ƙyale su da abin da suke kirkira. Ya ci gaba da cewa wa qalu hadhihi an'amun wa harthun hijr, suka ce wannan da wayannan dabbobin da gonakin wato ababen ƙauracewa ne, la yat'amuha illa man nasha, ba wanda zai amfani da su zai ci wayannan dabbobin ko a wannan kayan amfanin gona sai wanda muke so. Allah ta'ala ce bi za'amihim, da riyawansu. Wa an'amun hurrimat zuhuruha, wasu dabbobin kuma sun haramta hawa, wato amfani da su ta hanyar hawa. Wa an'amun la yadhkuruna ismallahi alaiha, da wasu dabbobin kuma ba sa ambaton sunan Allah a kanta ko a wurin yankanta ko a wurin hawanta. Iftira'an alai, saboda kirkiran ƙarya su dangana ga Allah. Allah ta'ala ya ce da sannu zai saka musu da irin abin da suke kirkira. Wannan aya da Allah ta'ala ce wa kadhalika zayyana likathirin minal mushrikin, aka ce atafun alal jumlati wa ja'alu lillahi mimma zar'a min al-harth wal an'ami nasiba. An yi atafin wannan aya ne akan ayan da ta gabata, inda Allah ta'ala yake cewa sun sanya ma Allah daga cikin abin da shi Allah ya halitta, sun sanya masa rabo, suka ce wannan na Allah ne, wannan na abokan tarayyanmu ne. To sai ya zamo at-taqdir a nan, sai ya zamo ja'alu wa zayyana lahum shuraka'uhum qatla auladihim fa qatalu auladahum. Sun wato sanya ma wato gumakansu, kuma gumakan abokan tarayyar nasu sun ƙawata musu kashe 'ya'yansu. Saboda haka faqatalu auladahum, sai suka kashe 'ya'yan nasu. Mala ce wannan hikaya ce, ana ba da labari ne na wani nau'i daga cikin nau'o'in shari'o'in mushrikai albatila, batatta, wacce suka kirkiro suka dangana ma kansu da nufin bautan Allah, da nufin neman yardan Allah ta hanyar gumaka. Mala ya ce wa hiya raji'atun ila tasarrufihim fi dhurriyyatihim. Wannan shari'an da suka shar'anta wa kansu kuwa tana komawa ne zuwa ga irin tasarrufi da suke yi daga cikin 'ya'yansu. Bayan Allah ya ambaci irin tasarrufin da suke yi a wurin wato riban dukiyansu. Lalle kuwa Allah madaukakin sarki ya girmama wannan ƙawatan da suke ƙawata ma kansu ta hanyar mamakin irin wannan ɓarnan da suke yi Ta inda suka ƙawata ma kansu mafi munin ababa, wanda shine kashe 'ya'yansu. Shine Allah subhanahu wataala ya kamanta irin wannan wato ƙawatawa da shaidanu ke musu ko abokan tarayyansu ke musu ta hanyar muninsa da wato bacinsa da irin wannan kamantawan. Shine Allah ta ce wa kadhalika zayyana likathirin minal mushrikin. Haka ne irin wannan ƙawatawa na mafi muni, irin wannan ƙawatawan ne wato abokan tarayyansu da gumakansu suka ƙawata musu kashe 'ya'yansu. Ai wa zayyana shuraka'ul mushrikina likathirin fihim tazyina mithla dhalika tazyin alladhi zayyanuhu lahum. Mala ya ce in za a kaddara ayan sai a ce wato abokan tarayyan mushrikai gumakansu sun ƙawata ma mafi yawa daga cikinsu irin ƙawata wannan da suka ƙawata musu, kamar yadda yake cewa wato wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan. To shine ya ce wa ma'ana tazyin at-tahsin, ma'anan zayyana ɗin nan ma'ana ƙawatawa. Wa ma'ana tazyinu zalika huna, amma ma'anan ƙawatawa a nan annahum khayyalu lahum fawaida, su wa'annan abokan tarayyan sun wato yaudare su, sun ƙawata musu wasu amfani wa quraban da wasu wato kusanci na bauta fi hadha al-qatl, a wurin wannan kisa da suke kashin wato kisan 'ya'yansu. Bi an yulqu ilaihim madarrat al-istijda wal arf nisa, ta inda suka sanya musu cewa ai akwai wato cutarwa ko cuta ta hanyar fari ko kuma wato aibi a cikin mata. Suka ƙawata musu cewa mata ba a samun wani amfani a gare su, wato kabilan da wannan matan ke ciki ba su samun wani amfani, ba su amfana da matan. Sannan matan suna sa ma ubanninsu tsoro a lokacin da za a je haɗuwa da wato makiya, za a je yaƙi. Sannan sukan zaɓi ma mazajensu akan ubanninsu. Saboda haka wa'annan gumakan irin wa'annan ababen suke ƙawata ma mushrikai. Saboda haka in mutum ya aka haifar masa da ya mace sai ya kashe ta. Wannan kuwa Larabawa sun karɓi irin wannan ƙawata wanda irin wannan yaudaran, saboda mutane ne da aka san su da tsananin kishi. Allah ta'ala ya ce likathirin minal mushrikin, mafi yawan mushrikai. Me yasa aka ce haka? Aka ce li anna qatl al auladi lam yakun ya'tihi jami'ul qaba'il, saboda kisan 'ya'yansu da suke yi ba dukkanin kabilun Larabawa ke yi ba. Wa kana fi Rabi'ata wa Mudar, shi dai an samu a cikin kabilar Rabi'a da kabilar Mudar, su kuma su ne jamharatul Arab, su ne mafi yawan Laraba, su ne majority kenan. Walaysa kullu al-aba'i min al-hatayn al-qabilatayn yaf'aluhu, kuma ba dukkanin ubanni ke aikata irin wannan kisa, irin wannan mummunan aiki daga cikin waɗannan kabilun Rabi'a da Mudar ba. Wa usnida tazyinu ila shuraka, an wato danganta wannan kawatawan, Allah ce waɗanda ke ƙawata musu su ne abokan tarayyansu. Mala ya ce imma li iradati shayatin ashuraka, imma ana nufin shaidanu na abokan tarayyansu. Fattazyinu tazyinu shayatin bil waswasa, a lokacin shi ya zama ƙawata wannan kawatawa ne na shaidanu ta hanyar waswasi. Wa imma li anna tazyina nasha'a lahum an isha'ati kubara'ihim, ko kuma a'a wannan kawatawan sun taso suka samu kansu a ciki ta hanyar wato yaɗawa da manya-manyan su waɗanda suka gada ubanninsu da kakanninsu suka yaɗa irin wannan aƙida a cikinsu. Au ko kuma ya zamo wannan ƙawatawan bi shar'in wada'ahu lahum man wada ibadatal asnam, da wani tsari ne da wanda ya tsaranta musu bautan gumaka ya ajiye musu wannan tsarin. Wa farada laha huquqan, ya wato ƙayyade ma waɗannan gumakan wasu haƙoƙi fi amwalihim, a cikin dukiyan waɗannan mushrikan. Mithil Amr bin al-Hay, kamar wannan mutumin da aka sani Amr bin al-Hay, wanda shine wanda ya siyo gumaka daga ƙasan Sham ya shigo da shi Makka. A lokacin suna irin bauta ne na Annabi Ismail, shine wanda ya fara kawo bautan gunki ko bautan turu a cikin ƙasan Makka. To shine fa yakunu isnadu tazyin. Akan haka in aka ce zayyana likathirin minal mushrikin qatla la shuraka'uhum, lokacin ana nufin shuraka'uhum wanda ake nufi da shi, an ce wato an yi aron wannan kalma ne majazi akli, li'anna al-asnama sababu zalika, saboda wato gumakan su ne sababin wannan kawatawan, in ma da wasita na Amr bin Luhai ko kuma da wasita biyu, shi Amr bin Luhai da kuma ainihin shaidanun aljannai.
Kaman wannan yayi daidai kamar inda Allah ta'ala yake cewa: fama aghnat anhum alihatuhum allati yad'una min dunillahi min shay'in lamma jaa amru rabbik. Wa'annan wato gumakan da suke bautatawa koma bayan Allah ba su wadata musu daga barin wani abu ba lokacin da azaban Allah ya zo musu. Wal ma'ana bi qatl al aulad, da Allah ta'ala ya ce suna kisan 'ya'yansu, abinda ake nufi a cikin wannan ayan shine alwa'ad, binne 'ya mace da ranta. Wa huwa dafnul banati saghirat ahya, shine binne 'ya'ya mata ƙanana da ransu. Fa yamutuna bi ghummati turab, sai su mutu da taushe wanda ainihin ƙasa ko yashi ko turbayan kabari ke musu. Malai ce kanu yaf'aluna dhalika khashyata al-faqri, sun kasance sukan aikata haka saboda tsoron talauci, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa: wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, kada ku kashe 'ya'yanku saboda gudun talauci ko tsoron talauci. Wa khashyata an taftadiha al-untha bil haja, haka kuma saboda tsoron kada mace ta kunyata ta hanyar biyan bukatanta, neman bukatanta, idza halaka habuha, idan ainihin ubanta ya bar duniya. Aw makhafata saba, ko kuma tsoron ribata, ka a zo yaki a kama 'ya'yansu mata a ribace su. Saboda haka in aka haifa musu da 'ya'ya mata, saboda irin waɗannan ababen sai su kashe 'ya'yan. Wa dhukira fi Rawd al-Anif an an-Naqash fi tafsiri, an rawaito daga Naqash cikin tafsirin Rawd al-Aniq cewa annahum kanu ya'iduna min al-banati, sun kasance suna binne 'ya'ya mata, man kanat zarqa, wacce ta kasance tana da wato kalanta ya kauce ma kalan Larabawa, kamar tana da za ta koma zuwa ga wani launi na wato azarq kenan, launi wato shuɗin launi. Au barsha, ko wacce aka haife ta fatanta akwai wani ɗigo-ɗigo haka, baki bakin ɗigo a kan fatanta. Au shaima, ko kuma wacce take tana da ƙarancin naman cinya, cinyanta sun ga ta siririyan cinya, wannan ma aibi ne da a wurinsu suna kashe irin wayannan 'ya'yan. Aw rasha, ko kuma wacce aka haife ta a cikin a fatan jikinta akwai wani baki-bakin ɗigo, su ita ma duka wayannan suna sa su cikin aibin da ke sa su kashe su binne irin wayannan 'ya'ya mata. Wa hadha min khawari awhamihim, malam ya ce wannan daga yana cikin wautansu. Wa anna dhalika qawluhu ta'ala, wannan kuma shine faɗan Allah madaukakin sarki da yake cewa: wa idhal mau'udatu su'ilat, idan aka tambayi wacce aka binne ta da rai, bi ayyi dhanbin qutilat, da wani irin laifi da wani zunubi ta yi aka kashe ta. Wakila, wani fassaran kuma an ce kanu yaf'aluna dhalika min shiddatil ghaira, sun kasance suna kashe 'ya'ya mata ne a bisa tsananin kishi, khashyata an yatina ma yata'ayyaru minhu ahluhunna, saboda tsoron kada 'ya'ya mata su kawo abin da zai janyo aibi ma danginsu ko ma iyayensu. وقد ذكر المبرد في الكامل, an rawaito cikin wannan, an ambato cikin wannan littafi da ake ce ma al-Kamil, an Abi Ubaidata, daga wannan bawan Allah, anna Tamiman mana'at Nu'man bin al-Munzir al-itawata, cewa Banu Tamim sun hana an-Nu'man ibn al-Munzir kuɗin haraji. Fawajjaha ilaihim akahu Rayyan, she shi wannan Nu'man ya aika musu dan uwan shi Ar-Rayyan ibn al-Munzir, fastaqa na'am wa saba zarari, ya kore dabbobinsu ya kuma kwashe 'ya'yansu mata. Fawafadat ilaihi Banu Tamim, sai wannan kabilan Banu Tamim suka zo wurin Nu'man ibn al-Munzir, fa anabu wa sa'aluhu nisa, suka tuba suka roƙe shi ya ba su 'ya'yansu mata su koma da su. Fa qala Nu'man, she Nu'man ibn al-Munzir, wa'anda suka kama wa'annan matan suka ce musu: kullu imra'atin ikhtarat abaha ruddat ilayhi, duk matan da duk yarinyar da ta zaɓi komawa gidan ubanta za a ba shi dama ya kama ta su tafi. Wa in ikhtarat sahibaha, idan ta zaɓi wacce take ƙarƙashin shi a matsayin baiwa, to lokacin nan turikat alaihi, an ƙyale ta a wurin wacce ta zaɓa. Fa kulluhunna ikhtarat abaha, mala ya ce dukkanin su ƴaƴan matan da aka ribato aka kamo, kowace ta zaɓi ubanta ta koma gidan ubanta. Illa ibnatul liqais ibn Asim, sai dai wata ƴa ta wanda ake kira Qais dan Asim, ita ce ta kiyarda ta bi ubanta. Ikhtarat sahibaha Amr ibn al-Mushamraj, ta zaɓi ainihin wacce take ƙarƙashin sa, Amr ibn al-Mushamraj. Fa nazara Qais, shi wannan uban wannan yariyan da haka ya faru sai yayi bakancin cewa Allah tuladu lahu ibnatun illa qatalaha, duk lokacin da aka haifa masa ya mace sai ya kashe ta. Fa hadha shay'un ya'tallu bihi man wa'adu Wannan wani abu ne da waɗanda suke binne 'ya'ya mata suke nuna illan da yasa suke wato binne 'ya'ya mata. Yaquluna, suna cewa fa'alnahu anifa, muna aikata shi ne saboda kishi, saboda wato tsananin hushi. Wakad akzaba Allahu zalika fil Qur'an, Allah ya ƙaryata wannan aikin da suke yi a Qur'ani, yadda yake cewa qad khasira alladhina qatalu awladahum safahan, lalle waɗanda suke kashe 'ya'yansu sun yi khasara, suke kashe 'ya'yansu a bisa wauta. Allah ta'ala ce sun yi khasara. Wa zakara al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito anna Asma binti Abi Bakr, cewa Asma yar Abi Bakr radiyallahu anhuma qalat, tace kana Zaid bin Amr bin Nufail yuhyi al-maw'uda. Wannan Zaid bin Amr bin Nufail ya kasance yana raya yar da aka nufi a kashe ta. Yaqulu lirrajul idza arada an yaqtula ibnatahu, yakan faɗa ma mutum idan yana son ya kashe yarsa, la taqtuluha ana akfika ma'unataha, kakka kashe ta, ni zan ɗauki nauyin wato renonta, zan ɗauke maka nauyin renonta. Idan kana za ka kashe ta ne saboda talauci, ba ni wannan yar, ni zan kula maka da ita. Wal ma'ruf annahum kanu ya'iduna fa ya'khudha idza tara'at. Malam ya ce sai ya karɓe ta idan ta girma. Idan ta girma, qala li abiya, sai ya ce ma ubanta, in shi'ta da'atha ilaika aw da'atuha ilaika, in ka so, in kana so mayar maka da yarka, in kuma kana so ka bar min ita har in ci gaba har ta girma. Wal ma'ruf annahum kanu ya'iduna al bint waqta wiladati. Amma ya ce abin da dai aka sani, sun kasance sukan wato binne ya mace lokacin da aka haife ta, qabla an taraha ummuha, kafin uwarta mahaifiya ta ganta. Qala ta'ala, Allah ta'ala yana cewa wa idza bushira ahaduhum bil untha, idan aka ba ɗayansu albishir da cewa an haifa masa ya mace, dhalla wajhuhu muswaddan, shi huskansa ta wuni tana baka, tana wato turnikewa da bakin huska, mana ya dama huska ya ɓata rai. Wa huwa kadhim, alhalin shi yana nuna takaici. Ya tawara min alqawmi min su'i ma bushir bi, yakan ɓoye, yana ƙoƙarin buya ma a cikin wato taron jama'a saboda munin abin da aka masa albishir, bai son ma a gan shi shi ya haifi ya mace. Ayyumsikuhu ala hunin, ko ya riƙe wannan yadda aka haifa a bisa wulakanci, am ya dusu fi turab, ko kuma ya binne ta a cikin ainihin turbaya, ya binne ta daranta. Allah ta'ala ya ce ala sa'a ma yahkumun, ku saurara abin da suke irin hukuncin nan nasu ya munana. Mana Allah bai goyi bayan wannan ra'ayi ba. Allah ya bata wato wannan aƙida ta binne 'ya'ya mata, in ma saboda tsoron talauci ko saboda tsoron ko gudun kunya. Allah subhanahu wa ta'ala ce wannan aikin ya munana. Allah ya kwatan ma wato 'ya'ya mata 'yancin su. Wa kana Da'da'at ibn Muawiya bin Mushaji min Mushaji wa huwa jaddul Farazdak. Aka ce wannan mutumin da ake ce ma Da'da'a dan Muawiya, wanda shine kakan Al-Farazdak mawaki, yana cewa an ce shi ma ya kasance yufdil mau'udata, shi ma ya kasance yakan fanshi ya da aka nufi kashe ta da ranta, kamar yadda dai zai wato Amr Zaid bin Amr bin Nufail shi ma irin wannan aikin da yake yi. Har Farazdak yana wato alfahari da wannan a cikin waƙensa, yana cewa wa minna alladhi mana alwa'idati wa ahya alwa'ida falam tu'dadi. Yace daga cikin mu ne akwai wanda yake hana masu binne 'ya'yansu da rai, ya hana a binne 'yar da rai, ya hana ta ya, wato ya, saboda haka ba a binne ta da rai, ya rayar da ita. Mala ya ce wala yu'rafu fi tarikh al-arab fi al-jahiliyyati qatl awladihim ghayra hadha al-wa'd. Babu labarin da aka rawaito cewa Larabawa suna kashe 'ya'yansu a cikin jahiliya banda irin wannan yanayi na kashe 'ya'ya mata da suke yi. Illa ma warada min nazar Abdul Muttalib alladhi sanadhkuru. Mala ya ce shi dai irin abin da ya zo na bakance na Abdul Muttalib kakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yayi, wanda Malam ya ce za mu ambata. Wala nadri hal kana mithlu dhalika yaqau fil jahiliyyati qabla Abdul Muttalib. Yace ba mu sani ba irin wannan ya kasance yakan faru a cikin jahiliya, a lokacin jahiliya kafin bakancin Abdul Muttalib. Aw annahu huwa alladhi ibtakara dhalika, ko kuma shi Abdul Muttalib shine wanda ya kirkiro irin wannan bakance na kashe 'ya'ya maza. Walam yutaba alaihi, amma ba koye shi ba. Wala shakka anna alwa'da tariqatun sannaha a'immatu shirk alqawmi. Malai ce babu shakka binne 'ya'ya mata da ransu wani tsari ne da shugabannin shirka suka tsaranta ma mutanensu. Idh lam yakunu yasduruna illa an ra'ayihim, saboda sun kasance ba su aikata komai dai a bisa ra'ayin shugabanninsu na shirka.
Fahiya dalalatun ibtada'uha liqaumihim, malai ce bata ce da suka kirkiro ta ma mutanensu. Bi illati takhallus min awaiqi ghazwihim, yani a'da'ahum, saboda illan su, abin da suke dalilin su shine don su kuɓuta daga barin wato toshiya ko abin da zai hana su samun nasara a wurin makiyansu idan suka je yaƙi. Saboda in ana yaƙi da su, in aka kama 'ya'yansu mata, suna da saurin miƙa wuya su sallama don su je su karɓo 'ya'yansu. To saboda haka ba a ma barin matan su girma balle ya zama an samu irin haka, shi su kashe su. Wa min ma'arratil faqati was saba, sa'annan kuma suna gudun talauci da ainihin ribata. Wa rubbama kana sadanatul asnami yuharridunahum ala injazi amr al ma'uda. Mala ya ce wani lokacin ma masu tsaron gumaka, masu kula da gumaka, suke ainihin tunzura su a wurin aiwatar da wato kisan 'ya'ya mata ɗin da ransu. Idh ra'aw min ba'dihim tathaqulan, idan suka ga cewa mutum yana jin nauyin ma ya je binne 'yar, sai kaga su masu tsaron gidan gumaka suke sa su cewa ku je ku je ku aikata. Kama ashara ilaihi al-Kashshaf, kama yanda Az-Zamakhshari ya yi nuni da haka a cikin littafinsa al-Kashshaf. Idh qala, lokacin da yake cewa wal ma'ana anna shuraka'ahum min ash-shayatin, ya ce ma'anan haka cewa abokan tarayyansu daga cikin shaidanu ne, au min sadanatil asnam, ko kuma a'a daga masu tsaron gumaka. Zayyanu lahum qatl auladihim, wa'anda suke ƙawata musu kisan 'ya'yansu mata bil wa'adi, ta hanyar binne su da rai, awin nahar, ko yankawa. Wa qala Ibn Atiyya, Ibn Atiyya shi kuma yana cewa wa shuraka wa ala hadhihi al qira'a, akan wannan qira'a ashuraka wa'anda ake nufi da su, ya ce humul ladina yatanawaluna wa'ada banatil ghair, su ne wa'anda ke ɗaukan nauyin binne 'ya'ya mata na wasu, fahumul qatiluna, su ne masu kisan. Wa fi qissati Abdul Muttalib, a cikin kissan Abdul Muttalib, ma yashhadu lidhalika, akwai abin da ke nunin haka. Fa innahu nazara, shi Abdul Muttalib shine yayi bakancin cewa idan Allah ya wato azurta shi da 'ya'ya maza 10, to na cikon 11, wato suka girma kuma sun isa su kai yaƙi, su yi yaƙi, su ƙare masa mutuncinsa, to lalle na cikon 11 sai ya yanka shi. To shikenan, wato idan suka kai 10 zai yanka ɗaya ya ba gunki, haka yi bakance. La yanharanna ahadahum inda al-Ka'ba, sai ya yanka ɗaya daga cikin mazan a wurin Ka'aba. Kun ji wani ibada ko wata ibada da mutum yake kallafa ma kansa. Falamma balaga banuhu asharata bi hadha al-mablagh, malai ce da 'ya'yan nasa aka haifa masa 'ya'ya 10 suka kai irin wannan matsayi da yake nema, da ahum ila alwafa'i bi nazari, shi kira su cewa ku zo, na yi bakancin cewa in aka haifa mai 'ya'ya 10 zan yanka ɗaya daga ciki. Sai suka biyo shi. To shikenan ya zo ya zuba ainihin karan da suke jefa ƙuri'a a wurin gunkin da ake ce ma Hubal. Aka ce wa kana Hubal fi jawfil Ka'aba, wannan gunkin da ake kira Hubal a lokacin yana cikin yana wato cikin Ka'aba. Fa kharaja az-zulam, shi wannan ainihin karan da suke jefa ƙuri'a da shi sai ya fito akan Abdullahi mahaifin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi wannan abin ya kama. Fa akhadahu li yadhbahahu, sai kamo dan dan ya yanka tsakanin gunkin da ake kira Na'ila da ainihin wato Isaf, tsakanin gumaka biyu zai yanka Abdullahi a tsakaninsu. Faqalat lahu Quraish, she wato mutanensa suka ce masa Quraishawa, la tazbahu hatta ta'zura fihi, kada ka yanka shi, mu duba mu gani ko za a samu masa wata mafita, wani hanzari. Fa in kana lahu fida'un fadainahu, mu duba in yana da wani abin da za a fanshe shi da shi, mu fanshe shi, ba sai an yanka dan ba. Shi suka ba shi shawaran cewa ya nemi fatawan wato boka da ake kira Buhaira. Sai suka kama hanya suka je wurin Buhaira, shi wannan bokan, suka tambaye shi ga labari ga labari. Fakala sai ya ce musu qarribu sahibakum, ku kawo shi, wa qarribu ashran min al-ibil, ku kawo kuma wato raƙumma guda 10, ku kawo shi Abdullahi wanda da za a yanka shi, ku kawo kuma raƙumma 10. Thumma dribu alaiha, sa'an nan a sake jefa ƙuri'an, wa alaihi alqidah, fa in kharajat ala sahibikum fazidu min al-ibil, idan ƙuri'an ta sake fitowa kan shi Abdullahi din, a ƙara adadin dabbo wato raƙumman. Haka aka yi ta yi, ana yana komawa yana hawa kan Abdullahi, aka ana ta yi ana ta komawa ana sake ƙuri'an har raƙumman suka cika 100. Da raƙumman suka cika 100 aka je aka jefa ƙuri'an, Sai Qur'an ya koma kan raƙumman, sai aka kama raƙumman aka ainihin yanka su, aka ƙyale shi Abdullahi. Malam ya ce wala'alla sadanatul asnam, ya ce watakila kuma masu tsaron wa'annan gumakan kanu yukhlituna amral mau'uda, sun kasance suna cuɗanya musu, sukan rikita musu sha'anin ita wannan ya da ake binne ta da rai, bi qasdi taqarrub ila asnam ba'd al qaba'il, da nufin neman kusanci zuwa ga gumakan wasu kabilu, kama kanat sunnatun mawruthatun fil kan'aniyyin, kamar yacce ta kasance sunna ce da aka gada, tsari ne da suka gada a wurin kabilan Kan'an min nabat Sham, na mutanen Sham. Yuqarribuna sibyanahum ila sanan muluk, suna kaima wato ƴaƴansu maza, sukan ba da su zuwa ga gunki ya zama mallakan gumakan. A lokacin she fasaran ya zamo takunu idafatul qatl ila shuraka'i musta'malatun fi haqiqatiha wa majaziha, she ya zamo raba wannan kisan zuwa ga abokan tarayyansu, an yi amfani da wannan rabawan ne ta hanyar hakikan abin da ke faruwa ko kuma a hanyar aron wannan kalma. Malam ya ce wa qara al jumhur, mafi yawan malaman alqurra masu karanta makaranta alqur'ani suna karanta wannan ayan zayyana likathirin min al-mushrikina qatl auladihim shuraka'uhum. Malam ya ce suna karanta bi fathi zai wa nasbi qatla ala al-maf'uliyya wa zayyana wa raf'i shuraka'uhum ala annahu fa'ilu zayyana wa jarri aulad bi idafati qatl ilayhi idafat al-masdar ila maf'ulihi. Wato kamar malam ya mana i'rabin wannan kira'an kenan. Malam ya ce wa qara Ibn Amir, Ibn Amir a cikin qurra yana karanta ayan da cewa wa kadhalika zuyyina likathirin min al-mushrikina qatlu awladahum shuraka'ihim. Wa kadhalika zuyyina likathirin min al-mushrikina qatlu awladahum shuraka'ihim. Haka Ibn Amir yake karanta wannan ayan bi bina'i fi'l zayyana lin-na'ib zuyyina wa rafi qatl ala annahu na'ibu fa'il wa nasbu aulad ala annahu maf'ul yani qutila ko qatla wa jar shuraka'ihim ala idafati qatl ilayhi min idafati al-masdar ila fa'ilihi. Ma la ya ce wa kadhalika rusimat kalimatu shuraka'ihim, haka aka rubuta kaliman shuraka'ihim akan ya, wato hamzan nan an rubuta shi akan ya fil mushaf al-uthmani, a cikin mushafi na Uthmaniyya alladhi bi biladi Sham, wanda ke a ƙasan Sham a wancan lokacin. Malam ya ce wa dhalika dalilun, wannan dalili ne ala anna alladhina rasamu tilka kalima, waɗanda suka rubuta wannan kaliman ra'u qira'ati shuraka'ihim, sun la'akari ne da wannan karatun na shuraka'ihim bil kasri, wa hum min ahli al-fasahati. Malam ya ce su kuwa ma'abota fasaha ne, wa tathabbut fi sanadi qira'ati al-Qur'an, sa'annan kuma da ainihin tabbaci a wurin karanta wato kira'o'i na Alqur'ani. Idh kutibat kalimatu shuraka'ihim bi surati ya, domin an rubuta kaliman shuraka'ihim da suran ya, sabanin kira'an jamhur da ake rubuta shi da suran waw ba'da alif. Wa dhalika yadullu ala anna alhamzata maksura, wannan kuma na nuna cewa wannan alhamza an yi mata kasra. Wal ma'ana ala hadhihi alqira'a, akan wannan kira'an she ma'anan ayan ta zamo ai anna muzayyinan zayyana likathirin min al-mushrikin an yaqtula awladahu, an yaqtula shuraka'uhum awladahum, ai wani mai kawatawa ne ya ƙawata ma mafi yawan mushrikai da cewa wato abokan tarayyan su kashe 'ya'yansu. Fa isnadul qatl ila shuraka, a lokacin an danganta ko an raba kisan nan zuwa ga abokan tarayya ala tariqatil majazil aqli, akan hanyar majazi da ake cewa majazul aqli. Imma li anna shuraka sababul qatl, imma ya zamo su abokan tarayyan su ne sababin wannan kisan. Idza kana al-qatl qurbanan lil asnam, idan kisan ya zamo an yi kisan ne saboda ayi kusanci da gumaka, to wa'annan abokan tarayyan su ne sababi. Wa imma li anna alladhina shara'u lahum al-qatl hum al-qa'imuna bi diyanati shirk, ko kuma ya zamo waɗanda suka shar'anta musu, suka tsaranta musu irin wannan kisan su ne waɗanda suke tsaye akan addini na shirka, kamar Amru ibn Luhai da waɗanda suka biyo bayan shi. Wa idza kana al-murad bil qatl al-wa'd, idan kuma kisan ya zamo ana nufi da shi wato binne su da rai, fa shuraka sabab, abokan tarayyan har ila yau su ne sababi. Wa in kana al-wa'd qurbanan lil asnam, idan binne matan da rai ya kasance Wato kusanci ne ga gumaka. Wa in lam yakun qurbanan lahum, ko da bai kasance abin wato neman kusanci ne gare su ba. Wa huwa al-ma'rufu fi shuraka, wa huwa al-ma'ruf, wannan shine abin da aka sani. Fa shuraka wa sababu sabab, a lokacin su abokan tarayyan su ne suka yi sababin wannan aika aikan. Li'annahu min shara'i shirk, saboda wannan duka yana daga cikin tsari na ainihin shirka da suke yi. Malam ya ce wa hadhihi al-qira'a laysa fiha ma yunakidu fasahat al-kalam. Nan kamar malam na raddi ne ga waɗanda ba su yarda da wannan kira'a ba, kamar su Ibnu Jarir, bayan shi su Ibnu Atiyya da su Zamakhshari a cikin Kashaf. Malam ya ce wa hadhihi al-qira'a laysa fiha ma yunakidu fasahat al-kalam. Wannan kira'an babu abin da ke gurɓata fasahancin larabci a cikin wannan kira'an, li'anna al-i'raba yubayyinu ma'ani al-kalimat wa mawqi'aha, saboda i'rabi na bayyana wato matsayin kowace kalma da ma'abkanta. Wa i'rabuha mukhtalafun min raf'in wa nasbin wa jarrin. I'rabin wannan ayan kuwa ta zo da saɓani ta hanyar raf'a ko ta hanyar nasba da jarra, bi haythu la labsa fihi, ta inda babu rikita rikita a ciki. Wa kalimatuha zahirun i'rabuha alaiha, kalmomin wannan ayan kuma i'rabin ta bayyana take akai. Fala yu'addu tartibu kalimati ala hadha alwasf min at-ta'qid al-mukhil bil fasaha, saboda haka irin wannan tartibi, jerin wannan kalmomi, ba a sa shi cikin irin sifan nan da ke wato ya rikita tsarin fasahancin wannan magana. Malam ya ce kamar irin yadda ke cikin faɗin Firazdak da yake cewa wa ma mithluhu fi nasi illa mumallakan abu ummihi hayyun abuhu yuqaribu. Za mu ga cewa Firazdak ya kawo wato dama'ir, damirai mutashabi wanda suka yi kama da juna a cikin wannan baiti. Malam ya ce walaysa fil ayati, wannan magana Ibnu Ashur kenan, ya ce walaysa fil ayati ma yukhalifu muta'arif al isti'mal illa al fasl, babu abin da ya saba ma abin da aka sani na hanyar ta hanyar wato tsarin larabci, shi dai wannan fasl, wato datsewa da aka samu bainal mudafi wal mudafi ilaihi bil maf'ul, aka samu maf'uli ya shigo tsakanin mudaf da mudafu ilaihi. Wal khatbu fihi sahal, mala ya ce al'amarin wannan kowa sauƙi ne, li'anna al maf'ul laysa ajnabiyyan, saboda maf'ulin bihi ba wani abu ne bare da ya shigo tsakanin mudaf da mudafu ilaihi ba. Kamar yanda ainihin Zamakhshari ya inkarin wannan. Zamakhshari a cikin littafinsa Al-Kashaf yana cewa, ga littafin Zamakhshari, yana cewa da ya kai kan wannan ayan ya ce wa amma qira'atu Ibn Amir, amma qira'an Ibn Amir, inji Zamakhshari, ya ce qatl auladahum shuraka'ihim bi raf'i qatlu wa nasbi aulad wa jarri ash-shuraka'i ala idafati al-qatl ila shuraka. Zamakhshari ya ce tare da yima qatlu raf'a da yima al-aulad nasba akan cewa shine maf'uli, da yima shuraka jarra tare da idafan qatl zuwa gare shi, ya ce wal faslu bainahuma bi ghairi zarf, aka kuma raba tsakanin su ba da zarfi ba. Fa shay'un law kana fi makan ad-darurat wa huwa ash-shi'r lakana samjan mardudan. Wai wani abu ne inda ma ya zo cikin daruran shi'ir, da wani abu ne yana da muni kuma abin mayarwa ne. Shine ya ce fa kaifa bihi fil kalam al manthur, yaya ma za a ce yana cikin wato magana da yake ba baiti ba, magana ne da yake irin kaman an shimfiɗa magana kamar yadda ya zo kaman fa kaifa bihi fil Qur'an, ya kuma ma za a ce ma har a cikin Qur'ani al-mu'jiz bi husni nazmi wa jazalati, wanda Qur'ani littafi ne mai wato mai mu'jizan shi, mu'jizan sana cikin tsarin shi da kuma daɗin karanta shi. Wallazi hamalahu ala dhalika annahu ra'a fi ba'd al-masahifi, in ji Zamakhshari ya ce abin da yasa Ibn Amir yake wannan karatun dan ya ga cewa an rubuta shuraka'ihim da ya a cikin wasu ainihin masahif, wasu Qur'ani. In ji Zamakhshari yana cewa walau qara'a bi jarri al-awlad wa shuraka'i لأن الأولاد شركاهم في أموالهم لوجد في ذلك مندوحة. وإن يا كرن تاشا كان cewa akan wato yi ma al-aulad jarra da shuraka'i da ya dace. Shi Zamakhshari abin da yake cewa kenan. Shine ma Imamu Ibnu Ashur yake cewa, inji Ibnu Ashur yake cewa wa ja'a Zamakhshari fi dhalika bitahwil, ya ce Zamakhshari ya zo da wani abu mai sama mutane tsoro a cikin irin wannan maganan da yake yi, ya kuma zo da kuwa da ihu da surutu. Kaifa yufsalu bayna al-mudaf wal mudaf ilayhi Inda Zamakhshari ke cewa yaya za a bamban, za a raba tsakanin mudaf da ainihin mudafu ilai. Ya ce inda ma ya yi shuru ne, she kuma ya ƙara da cewa ai ba komai ya sa Ibn Amir yake wannan ba don ya ga an rubuta shuraka'i da kasir ya, wato da ya. Shine malam ya ce wannan ko Zamakhshari yana yin haka ne, wa hadha jaryun ala adati Zamakhshari, wannan akan al'adan da aka san Zamakhshari ne da shi, fi tauhinil qira'at al mutawatira, a wurin raunana qira'a da ta zo mutawatira, idza khalafat ma duwina alaihi ilmun nahw, idan ta saba ma irin abin da aka rubuta, wato qawaida ta ilmin nahw, litawahhumihi anna al qira'at ikhtiyarat, saboda shi Zamakhshari yana wahamin cewa ai qira'at ana wato zaɓi ne da ainihin awo da masu malaman qira'a suke awo, suna aunawa ne kawai su faɗa, bai san cewa ruwaya ba ce sahihiya wacce take mutawatira zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Malam ya ce wa fil i'rabi dalalatun ala al maqsud, a cikin wannan i'rabi zuyyina li kathirin min al mushrikin qatl auladahum shuraka'ihim, ya ce ai akwai bayanin, akwai wato bayani, wato abin da manufa, la tunaqidul fasaha, wacce ba ta gurbata fasahancin larabci. Malam ya ce wa mudawwanatun nahwu, ababen da aka rubuta na ka'idodin nahwu, ma kusida biha illa dabt qawaid al-arabiyyah al-ghaliba liyajri alaiha an-nashi'una fi al-lughah al-arabiyya. Yace ba komai ake nufi da tsarin ka'idodin larabci ba, sai dai an rubuta ne, an kiyaye ne saboda 'ya'ya da za su taso a baya su fahimci yadda ainihin tsarin larabci yake, kasu wato lalata yaren larabci. Malam ya ce walaisat hasiratun listi'mali fusahahil arab, amma ka'idodin nahawu da aka rubuta ba bai takaita dukkan maganan fasahancin larabci ba. Malam ya ce wal qurra'u hujjatun ala nuha duna al-aks, makaranta alqur'ani su ne maganan karatun sa zama hujja akan malaman nahau ko ka'idodin nahau, amma ba ka'idojin nahau ne hujja akan kira'an qur'ani ba. Wa qawa'idun nahwi la tamna'u illa qiyas al muwallidina ala ma warada nadiran fil kalam al fasih. Yace ka'idodin nahau ba ta hana wani abu sai dai kiyasi da ake yi na wanda ya samu kanshi aka haifo shi ta hanyar abin da ya zo kaɗan a cikin wato magana da yake mai fasaha. Malam ya ce wan nudratu la tunafi fasaha, idan aka samu ƙarancin abu ba a same shi da yawa ba, bai nuna cewa ba fasahanci a ciki ba. Wa mithlu hadha la yaruju ala al-mubtadi'in fi ilmi al-arabiyya. Mai ce malam irin wannan ba a samun shi akan wayanda yake sababbin koyon larabci. Wa halla kana rasmu mushaf ala dhalika shakl hadiyan lizamakhshari. Malam ya ce ina ma da rubuta wannan mushafin da aka rubuta shi akan ya, in ina ma wannan, me yasa wannan bai zamo abin da zai nuna ma Zamakhshari cewa maganar shi nan da yake yi ba daidai ba ne, ya fahimci cewa ai wannan karatun shi yasa aka yi wannan rubutun. Amma Ibnu Atiyya, malam ya ce Ibnu Atiyya shi kuma fa qala, sai ya ce hiya qira'atun da'ifatun fi isti'mal al-arabiyya. Yace ai wannan qira'a ta Ibnu Amir qira'a ce da'ifiya a wurin amfanin larabci. Malam ya ce yuridu anna dhalika al-fasl nadir, yana nufi irin wannan raba tsakanin maf'ulin bihi da wato tsakanin mudaf da mudaf ilai, a saka maf'ulin bihi sakiyan su, ya ce nadir. Wa hadha la yuthbitu da'f al-qira'a. Malam yana ma Ibnu Atiyya raddi nan, ya ce wannan kuma a samu wato a samu wani abu tsakanin mudaf da mudaf ilaihi kamar wannan maf'ulin bai ainihin rauna na qira'a, li'anna nudura la yunafi fasaha, saboda ƙarancin samun abu bai kore fasahancin magana. Malam ya ce wa ba'ada Ibn Atiyya hadhihi al-qira'a, Ibn Atiyya ya nisantar da wannan qira'an bi adami munasabati lit ta'lil, saboda rashin dacewanta da illan da ya ce li yurduhum wa li yulbisu alaihim dinahum. Wa tab'id Ibn Atiyya laha, nisanta wanda Ibn Atiyya ya nisanta wannan kira ce ba daidai ba ce, da ifiya ce, ya ce tawahhum, wannan wahami ne yayi. Idh la munafata baina an yuzayyinu lahum qatl auladihim wa baina at-ta'lil, saboda babu korere ne a tsakanin ƙawata musu ainihin kashe 'ya'yansu da kuma illan da ya biyo baya. Fa inna at-ta'lil yusta'mal fil aqiba, saboda shi ta'lil li yurduhum ana amfani da shi ne ta ƙarshen magana. مثل قوله تعالى فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا. ومن العجيب قول الطبري. Gana uku kuma ya ce abin mamaki kuma shi Imamu Tabari, imamul mufassirin, shi kuma ga irin maganin da yayi: wal qira'atu allati la astajizu ghayraha, In ji Tabari ya ce kira'an da ban halatta a karanta wannan ayan da waninta shine a karanta bi fatihi zai, zayyana likathirin, ma'ana kira'an jumhur, kadhalika zayyana likathirin min al-mushrikina qatla auladihim shuraka'uhum. Yace wannan kira'an shine kawai ban yadda a karanta wata daban. Malam ya ce وذلك على عادته في نفسه حكما في الترجيح بين القراءات. Shi Tabari yana haka ne akan tsarin shi, akan al'adan shi na wato ajiye kanshi shine mai hukunci a wurin wato rinjayarwa tsakanin kira'o'i idan suka bambanta. To wannan yawanci abin da ke janyo ma irin wayannan malamai yawanci irin wannan shine malamin ya kware a wurin tafsiri amma bai da ilimin qira'at. Idan malami yana tafsiri bai da ilimin qira'at, zaka ga ga qira'a sahihiya mutawatira, sai kaga yana ƙoƙarin ya ainihin raunana wannan qira'a. Malai ce wallamu fi liyurduhum, lamun da ya zo cikin kalmar liyurduhum, ya ce lamul aqiba, ana ce mata lamul aqiba. In kana al muradu bishuraka al asnam, idan manufa da ashuraka ya zama su ne gumaka, ai zayyanu lahum dhalika qasdan li naf'ihim, sun ƙawata ma mushrikai wannan aika aikan saboda nufin wato cin moriyarsu. Fankashafa an adrarin jahaluha, wato sun ainihin wato ƙawata musu irin wannan saboda su amfana, to daga baya shi abin ya zamo cuta, ya cutar da su. Wa in kana al-muradu bi shuraka aljin, idan kuma ya zama wato ana nufi da ashuraka aljannu ne, ai ash-shayatin, wato shaidanun aljannai, fallamu lit-ta'lil, lokacin lamun ya zamo lit-ta'lili, la'anna al-iqa' fi sharri min tabi'ati al-waswas, saboda saka mutum, jefa mutum a cikin wato sharri yana daga cikin tabi'an waswasi, li'annahu yastahsinu ash-sharra, saboda shi mai waswasi yana ƙawata maka sharri ne, wayan saqu ilayhi siyaq al-aqrab al-las', ya kuma wato kora mutum zuwa gare shi kamar yadda wato kunama ke koruwa zuwa ga tsaron mutum, min ghair qasd, ba da nufi ba. Malam ya ce da ya ce liyurduhum, ai suna kiransu ne zuwa ga abin da yake akwai hallaka gare su, wa mulbisan, da kuma akwai wato rikita-rikita a ciki. Fa innahum awliya'uhum, domin su majibinta wato masoyansu ne, amma duk da haka sun saka su cikin abin da ƙarshe zai zamo halaka gare su. La yaqsuduna idrarahum, ba suna nufin cutar da su ba ne, walakinnahum, dai su, lamma da'awhum ila ashiya hiya fi nafsi al-amri madar, da suka kira su zuwa ga aikata wasu ayyuka wanda al'amarin da kansa cuta ne gare su, kana tazyinan mu'allalan bil irda'i wal ilbas, shi zamo kawatawa ne da ake illanta shi da ainihin wato hallaka da wato rikita-rikita. Wa in lam yafqahuhu, ko da ba su fahimce shi ba, bi khilafi man da'a li sababin, sabanin wanda ya kira zuwa ga tabbatar da wani abu, fata bayyana khilafu, shi aka samu sabanin abin. Wadamiru da ya ce lishuraka, da ya ce liyurduhum, aka ce lishuraka na wannan masu bautan gumakan ne. Wa ta'lilu litazyin, illanta wannan da ce dan kaza kaza, dan ya zama kaza, ya ce saboda ya zo ne ana nufi kawatawan, kawatawan ƙarshe zai zamo cuta gare su. Malam ya ce wal irda'u al iqa'u fi rada, da ya ce li yurduhum, asalin shi min al irda'i shine jefa mutum cikin hallaka. War rada al maut, wa yustamalu fi dhurr shadid, ana amfani da arrada cikin wato cutarwa mai tsanani. Wa labasa alaihi, da ya ce li wal yalbisu alaihim dinahum, labasa alaihi ay awqahu fil labs, ya saka shi cikin rikita. Wa huwa al khalatu wal ishtibah, wa qad taqaddama fi qawlihi ta'ala la talbisu al haqqa bil batil, ay yukhlitu alaihim dinahum, saboda su cuɗanya musu addinin su, su rikita musu shi. Fayuhimuhum ad-dalal rashadan, shi su sa musu wahamin bata ya zamo shine kaman shari'a, wa annahu muradullahi minhum, kuma cewa shine ainihin abin da Allah ke nufi da su. Fahum yataqarrabuna ila Allah, su suna kusanci zuwa ga Allah, wa ila asnamin lituqarribuhum ila Allah, kuma suna kusanci zuwa ga gumaka don su kusanta su zuwa ga Allah, kamar da suke cewa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, Ba muna bautata musu ba ne don komai, sai dai kawai muna bauta, muna bi ta kan gumakan nan ne su su kai mu ga Allah. Wala yufarriquna baina ma yardahu Allah wa ma la yarda. Su a irin wannan aikin nasu ba sa bambance tsakanin abin da Allah ke so yake yarda da shi da abin da Allah baya so. Wa yukhayyiluna ilaihim anna wa'dal banati maslaha. Su abokan tarayyan suna ainihin ƙawata musu cewa ai binne 'ya'ya mata da ransu ai maslaha ce. Wa min aqwalihim, yana daga cikin zantutukan da aka samo su da jahiliya suna yi, suna cewa dafnul banahi min al makrumahi, ai dafnul banati min al makrumati, wai binne 'ya'ya mata yana daga cikin al makrumati, girma da daraja. Malam ya ce wa hakaza sha'nu shabahi wal adillati al mawhuma, haka sha'anin rikita rikita da dalilai wanda suke na wahami, allati la tastanidu ila dalil, wacce bata da dangantaka zuwa ga ainihin wani dalili. Fa ma'ana wal yalbisu alaihim dinahum, ma'anan wal yalbisu alaihim dinahum, wannan jumla ma'ananta ay annahum yuhaddithuna lahum ay yuhdithuna lahum dinan mukhtalatan, suna wato kirkiro musu addini wanda yake cuɗanye da rikita-rikita. Liyudkhilu alaihim al-labs, saboda kama yuqalu ay yani wa qila al-muradu liyudkhilu alaihim al-labs fi ad-din, aka ce abin da ake nufi, wani kaulin aka ce dan su sanya musu rikici a cikin addini, alladhi kanu alaihi, wacce suka kasance a kanta, wa huwa dinu Isma'il, wanda shine addinin Annabi Isma'il alaihi salam, ay al-hanifiyya. Fayaj'alu fihi ashiya'a min al-batil takhtalitu ma al-haqq, shi su sanya musu wasu ababa da take kunshe da ƙarya da za ta cuɗanya da gaskiya, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wala talbisul haqqa bil batili, kada ku cuɗanya wato gaskiya da ƙarya. Da Allah ta'ala yake cewa walau sha Allahu ma fa'aluhu fadharhum wa ma yaftarun, ya ce fa'aluhu, da ya ce fa'aluhu abin da ake nufi da shi, ya ce wannan damirin da ya zo fa'aluhu ba su aikata shi ba, ana nufi zuwa ga, yana kuma zuwa ga mushrikai. Ai law sha Allahu, da Allah ya so, la'asamahum min tazyin shuraka'ihim, da ya ainihin wato musu kariya daga kawace kawacen nan da abokan tarayyansu ke ƙawata musu. Au ya'udu ila shuraka, ko kuma damirin yana kuma ne zuwa ga ashuraka. Ai law sha Allahu lasaddahum an igwa'i atba'ihim, da Allah ya so da ya ainihin hana su, ya tsare su, ya toshe su daga barin ainihin batar da mabiyansu. Wa damirun nasbi, ya ce ma fa'aluhu, wannan damirin ya'udu ila al-qatl, yana komawa ne zuwa ga al-qatl, kisa, ai au ila tazyin ala tawzi, ko kuma a ce damirin yana komawa ne zuwa ga damirin, zuwa ga tazyin din, saboda damirin yana yiwa a wazza'a shi, a raba shi, a ba ainihin tazyin ko a ba al-qatl, alal wajhaini fi damir rafi, kamar yadda yake yana damir rafi yakan zo da huska biyu. Wal muradu bima yaftarun, da ya ce fadharhum ma yaftarun, ka ƙyale su da abin da suke kirkira, ya ce ma yaftarunahu ala Allah, abin da suke kirkiran shi suke dangantawa da Allah, suke danganta ma Allah, bi nisbati annahu amarahum bima iqtarafuhu, da cewa Allah ne ya umarce su da abin da suke kirkira. Wa kana iftira'uhum ittiba'an liftira'i shurakaihim, malam ya ce wannan kirkiran su ya zamo biye ne da kirkiran abokan tarayyarsu, su ne ma abokan tarayyarsu biyayya ne, saboda abokan tarayyan su suka kirkiro. Fasammahu iftira'an, Allah ya ambace shi kirkira, li'annahum taqalladuhu min ghairi nazar,
Li'annahum taqalladuhu an ghairi nazar, saboda su sun kwaikwayon wayan abokan tarayyar su ne ba da bincike ba, wala istidlal, ba da wani dalili ba. Faka annahum sharaku alladhina iftarawhu min ash-shayatin, ka ce dai su sun yi tarayya da waɗanda suka kirkiro ne na ainihin shaidanu, au sadanatul asnam, ko kuma masu tsaron gumaka, wa qadatu dini shirk, da shugabannin addinin shirka. Wa kad kanu yumawwihuna ala nas, sun kasance suna sama mutane wahami da zato, anna hadha mimma amara Allah bihi, da cewa wannan abin da suke kai yana daga cikin abin da Allah ya yi umarni a yi bauta a kai, kama dalla alaihi qawluhu fil ayati ba'da hadhi, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa cikin ayan da ta zo bayan wannan, iftira'an alaihi, kirkira akan Allah, kirkira ga Allah. Wa qawluhu fi akhir sura, da kuma inda Allah ta'ala yake faɗa a ƙarshen wannan sura, qul halumma shuhada'akum,
Qul halumma shuhada'akum, kace da su ku zo da abokan tarayyanku, alladhina yashhaduna anna Allah harrama hadha, wayanda suke za su zama muku shaidun cewa Allah ne ya haramta wannan. Allah ta'ala ya ce wa qalu hadhihi an'amun wa harthun hijr, suka ce wayannan dabbobi da wato ababan gonaki, ababan wato abin kauracewa ne. La yat'amuha illa man nasha, mana an tsare shi, an hana shi. La yat'amuha illa man nasha, ba kowa zai amfana da shi ta hanyar ci ko cin dabbobin ko cin tsiron ba, shi dai wanda muke so muka ga dama. Bi za'mihim, Allah ya ce da riyawansu, ko bi zu'mihim, da riyawansu. Wa an'amun hurrimat zuhuruha, wasu dabbobin kuma sun haramta hawansu, na biyu kenan. Wa an'amun, na uku, an'amun, wasu dabbobin, la yadhkuruna ismallahi alaiha, ba sa ambaton sunan Allah akai. Allah ta'ala ya ce iftira'an alai, saboda kirkiran ƙarya da danganta shi zuwa ga Allah. Mala ya ce wannan ayan atafun ala jumlati, an yi atafin wannan ayan ne akan jumlan wa kadhalika zayyana likathirin min al-mushrikina qatl awladihim shuraka'ihim wa hadha darbun akhar. Mala ya ce wa hadha darbun akhar, wannan kuma wani iri ne daban, wani nau'i ne daban, min dinihim al-batil, na addinin su na ƙarya. Wa huwa raji'un ila tahajjur at-tasarruf wa ila tahjir at-tasarruf, wannan kuma yana komawa ne zuwa ga wato tsare ko hana tasarrufi ala anfusihim, a kawunansu, fi ba'd amwalihim, a cikin wasu daga cikin dukiyoyinsu, wa ta'yini masarifihi, da kuma ayyana nuna inda za a yi amfani da waɗannan dukiyoyin. Malai ce wa fi hadha al-atfu, a cikin wannan atafi da aka yi, ima'un ila anna ma qaluhu, akwai nuni zuwa ga abin da suka faɗan nan, min talqin shuraka'ihim, na wato saka magana ne da abokan tarayyan suka saka a bakin su, wa sadanatu asnamihim, da masu tsaron gumakan. Wal isharatu da Allah ta'ala ya ce wa qalu hadhihi, wannan isharan da ya ce hadhihi an'amun, da hadhihi da su yake cikin ayan ishara biyu, hadhihi an'amun harthun hijr la yat'amuha illa man sha bi wa an'amun hurrimat zuhur an'amun la yadhkuruna isma Allah alaiha. Wannan isharan hadhihi ɗin nan aka ce wa hadhihi hadirun fi dhinil mutakallimin, wato nunin da ake ana nuni ne zuwa ga abin da ke cikin kwakwalwan wanda ake magana da shi, wanda ya san abin da ake faɗa. Wa dhalika an yaqula ahaduhum hadhihi al-asnam masrafuha kaza, wannan kuwa kamar yadda wasu waɗansu ke cewa wayannan gumakan ainihin yadda za a yi tasarrufin shi shine kaza, wa hadhihi masrafuha kaza, wannan kuma yadda za a sarrafa shi shine kaza. Fal isharatu min mahki qawlihim, mala ya ce isharan da ke cikin hadhihi ɗin nan yana daga cikin abin da zancen su ke faɗa, hina yashra'una fi bayan ahkam dinihim, a lokacin da suka fara bayanin hukunce hukuncen addinin su. Kama ya qulu al-qasim, kamar yadda mutum wanda aka bashi rabon abu ya zai ce wannan na wani ne, wannan na wani ne. Wa ujmila dhalika huna, ala ya ce an wato dunkule wannan magana a nan, idh la gharada fi bayanihi, saboda babu manufa a cikin bayaninsa, li'anna al-gharada ta'jib, saboda manufa da wannan shine mamakin irin wannan irin wato irin munin shari'o'insu, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa faqalu hadha lillahi bi za'mihim wa hadha li shuraka'ina. Wa qad sannafu dhalika thalathata asnaf. Malam ya ce ayan ta zo da bayanin cewa sun wato rarraba wa'annan ababen gida uku. Na farko, sinfun muhajjarun ala maliki intifa'uhu, akwai wani ɓangare, wani nau'i da aka hana ma'abocin wannan abin wanda ke mallakan wannan dukiyan ya amfana da dukiyan. Wa inna ma yantafi'u bihi man yu'ayyinuhu al-malik, man yu'ayyinuhu al-malik. Wa inna ma shi dai wanda zai amfana da wannan dukiyan wanda shi mai mallakan dukiyan ya ayyana ya ce wani zai amfani da shi. Wallazi yu'khadhu mimma ruwi an Jabir bin Zaid, wanda ake samun irin wannan fassara, irin wannan ma'anan da ruwayan da aka ɗauko samo daga Jabir bin Zaid wa gairu da wasun shi, annahum kanu yu'ayyinuna min an'amihim wa zar'ihim, cewa su mushrikai sun kasance suna ayyana wasu daga cikin dabbobinsu da amfanin gonansu, ce abu kaza abu kaza ni ba zan yi amfani da shi ba, dabba kaza dabba kaza ba zan amfana da ita ba. Wa yu'ayyinuna liman yasha'una min sadanat buyutil asnam, suna ayyana wannan amfani da wannan dabbobin ga masu tsaron gidajen gumaka.
Wa khadamatiha, da masu hidiman gumaka. Fatunharu aw tuzbah, sai a soke in raƙuma, in wato taguwa ce, ko kuma a tuzba, ko a yanka ta in shanu ne ko tumaki da awaki. Aw tuzbah inda ma yara man uyyinat lahu dhalik, ko kuma a yanka ta lokacin da wanda aka ayyana masa amfani da wannan dabban ya ga cewa eh, yanzu a yanka, sai a yanka ta. Fatakunu li hajatin nas wal wafidin, sai ta zama wannan dabban na biyan bukatun mutane ne da baki, bakin da suke zuwa gidan gumaka, suke zuwa neman biyan buƙata ko zuwa bautan gumaka. Wa kadhalika zar, haka kuma ainihin wato shukan su ko amfanin gonan su, suna ana ba da ita ne zuwa ga wanda aka ayyana wannan na gidan gunki kaza ne. Saboda haka wanda ke tsaron gidan wannan gunkin shi ke nuna yadda za a amfana da shi. Malam ya ce wa min hadha sinf, daga cikin wannan nau'i, ashiya'a mu'ayyanatun bil ism, akwai ababa da suka ayyana mata, wato suka ayyana ta ga sunan gidan gunki kaza ko wani kaza, kuma suka sa mata suna. Suna da dabbobin da suka sa ma suna kamar irin bahira. Albahira ita ce raƙumar da ta haifi 'ya'ya, ta haifi ciki biyar. Sai su ce tunda ta haihu sau biyar, to shikenan ta zamo bahira, sha a yanke kunninta, wani bai hawanta, wani bai ba za a amfana da ita ba, ba hawanta, ba yanka ta, ba cin namanta. Fa innaha la tunhar wala tu'kal, sai dai in ta mutu da kanta, illa idza matat ala hatfa anfiha, sai dai idan inda kanta ta mutu, to lokacin kuma shikenan fa yahillu akluha lirrijal duna nisa. To ya yi lokacin nan maza kawai za su ci, mata ba su cin naman wannan dabban da suke ce ma bahira. Akwai wacce suke ce mata sa'iba, ita ce dabban da wato ita kuma dabban da ta haifi ciki 10, ko kuma a dabban da yake wato dabban da raƙumin da ya yi wato ya yi barbara haka aka haifar da ya samu 'ya'ya 10, raƙumin da ya yi barbara aka samu 'ya'ya 10, aka haifi 10, sha ce shi ya zama sa'iba, shi ma ba amfani da shi. Ko kuma wato alhami, tunkiya da ta haifi, in tunkiya ta haifi 'ya mace shi su ce nasu ne, in ta haifi namiji shi su ce na gunkin ne. Wannan duka yana daga cikin tsare-tsaren su. To shine Allah subhanahu wataala ya bayyana wa'annan duka. Allah ta'ala ce ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham. Wasila kuma ita ce dabban da tunkiya ko wato akuya idan ta haifi tagwaye, mace da namiji, sai su ce to wannan ai ita macen ta hana amfani da dan uwanta namijin. Wato wani abubuwa da suka tsara ma kansu da suke ganin cewa wani abu ne na bautan Allah, wani abu ne abin a zo a gani, amma Allah subhanahu wataala bai yadda mutum ya tsaranta ma kanshi bauta yana bautan Allah kai ba, illa bautan da manzanni na Allah subhanahu wataala suka zo da shi a matsayin sako daga Allah subhanahu wataala. To shine da Allah ya ce la yat'amuha, ma'anansa ai la ya'kulu lahmaha, ba wanda zai ci wannan naman, ai yahrum aklu lahmiha, cin wannan naman wannan dabban ta haramta. Wa nunul jama'a da ya ce la yat'ama illa man nasha'u, nunun da ya zo cikin wannan nunul jama'a muradu biha alqa'ilun, ana nufi waɗanda ke wannan maganan suke cewa mu wanda muka ga dama shi zai amfana da ita. Ai la ay yaquluna la yat'amuha illa man nasha, ai man nu'ayyinu an yat'ama, shi dai wanda muka ayyana shi muka nuna cewa shi zai amfana da ita. Qala fil kashaf, Imam Az-Zamakhshari ya faɗa cikin kashaf yana cewa ya'anuna khadamal awthani war rijal duna nisa, suna nufin wanda zai amfana zai ci wannan dabban masu tsaron masu wato yi ma gumaka hidima da kuma maza banda mata. Wal harth da ya ce harthun hijir, aka ce al harthu asluhu shaqqul ard, asalin al harth shine wato noma kenan, tsaga ƙasa, bi alatin hadidiyya, da fatanya ko abin da ake noma da ita. Wa yutlaqu ala al makan al mahruf, akan kuma akan ce harth ana nufi da inda aka noma, ma'ana gona kenan, kamar da Allah ta'ala yake cewa anighdu ala harthikum in kuntum sarimin. Wal hijr aka ce da ya ce la yani hadhi an'am wa harthun hijr, wannan kalma ta hijr aka ce ismun lil muhajjar al mamnu', suna ne na abin da aka hana amfani da shi. Mithl dhabh lil madhbuh, kamar da ake cewa dhabh ana nufi abin yankawa. Fa man'ul an'ami manu akli lahmi luhumiha, da Allah da wayannan mushrikan suka hana
Wato dabbobin aka ce sun hana cin naman wayannan dabbobin. Wa man'ul harth manu akl al-habbi wat tamr wat thimar, hana gona, ana hana amfani da gona, ma'ana ana hana amfani da amfanin gonan na tsirrai da dabinai da sauransu. Walidhalika qala la yat'amuha illa man nasha, sai shi yasa ya ce babu wanda zai ci shi dai wanda muka ga dama. Wa qawluhu, da Allah ta'ala ce bi za'mihim, aka ce wannan mu'tarid ya zo, yani kalma ce mu'tarida, la baina la yat'amuha wa baina an'amun hurimat zuhuruha, kalma ce da ta zo a tsakanin kalmomi guda biyu. Wal ba'u, ba'un da ya zo cikin bi za'mihim bi ma'ana an, yani an za'mihim aw lil mulabasa, ay yaquluna dhalika bi i'tiqadihim al batil, suna faɗan haka ne da aqidan su na ƙarya. Nau'i na biyu kuma su ne an'amun hurrimat zuhura, wasu dabbobin da suka haramta a hau bayan a hau wannan dabbobin, kaman wato alhami da suka cewa ham, yani Allah ta'ala ce ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham. Hamin nan dabban da ba a hawanta, su ne na biyu kenan. Na uku kuma an'amun la yadhkuruna ismallahi alaiha, wasu dabbobi ne da ba su ambaton, ba a ambaton Allah a wurin yankanta. Wani kauli kuma aka ce a'a, ba a zuwa haji akan wannan dabban, saboda in za a je haji dabban da aka hau ana ambaton Allah, labbaik Allahumma labbaik akan wannan dabban. La yadhkuruna ismallahi alaiha, Allah ta'ala ce iftira'an alai, saboda kirkiran ƙarya dangantawa zuwa ga Allah. Allah ta'ala ce sai yajzihim bima kanu yaftarun, Allah zai musu sakayya da irin kirkiran da suke kirkira suna dora ma Allah akan abin da shi bai tsaranta musu na bauta ba. To Allah subhanahu wataala zai musu wannan sakayya da suka janyo makawunansu, wanda sakayyan kuma akwai ban tsoro a ciki da ya ce sai ya jizihim, da sannu zai musu sakayya. Tanfis da ya zo a ciki a nan yana zuwa ya zo ne saboda tsoratar da ƙarshen su, mummunan ƙarshe za su samu. Wannan mun ga cewa mushrikai sun yi ƙoƙarin ƙirƙiro ma kansu bauta da addini irin wanda suka ga dama, amma Allah bai goyi bayan haka ba. Allah bai yarda da irin wannan tsare-tsaren da suka tsaranta ma kansu wanda ma anzalallahu biha min sultan ba. Allah bai saukar da wata hujja a kai ba. Bauta shine wanda Allah ya yarda a yi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo ya tsara mana, ya nuna mana yadda za yi. Ba a ce kowa in ya tashi ya kirkiro ma kanshi abubuwan da zai bauta ma Allah da shi ba. Wannan ba daidai ba ne. Tun a da can Allah bai yarda ba, har a cikin musulunci ma Allah bai yarda ba. Inda karatun ya kawo mu ƙarshe kenan a yau. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan, tara mu gabaki ɗaya da mu da masu sauraron mu gaba ɗaya a cikin ladan. Inda muka yi kuskure ko zamiyar harshe ko ƙarancin ilimi, muna roƙon Allah ya mana afuwa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.